Da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo, za ku kalli labaran Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnatin jihar Kano ta musanta rahoton yaɗuwar ɓullar cutar ƙyanda a jihar. Gwamnan jihar Kebbi ya baiwa 'yan majalisar jihar sabbin motoci. Hukumar hana fasa ƙwauri a Najeriya Kwastam ta sake kama wata mota cike da wake da aka yi yunƙurin ficewa da ita daga ƙasar. Wasu mayaƙan Boko Haram sun sace wasu 'yan gudun hijira fiye da 300 a jihar Borno. Da fara kanun labaran kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su. Masu kallo, Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 25 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Maris ɗin shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, yanzu kuma ga labaran. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya aike wa da majalisar jihar sunayen shugabannin riƙo na ƙananan hukumomin jihar domin tantancewa. Shugaban majalisar dokokin jihar Right Honorable Ismail Falgore ne ya bayyana hakan a lokacin da yake karanto takardar buƙatar a yayin zaman majalisar da aka gudana a jiya Talata. Bayan kammala zaman majalisar, shugaban masu rinjaye na majalisar Hussaini Dala ya yi wa manema labarai ƙarin haske akan lamarin. Hussaini ya ce sunayen da gwamnan ya aikewa da majalisar sun ƙunshi mutane 17 da suka haɗa da shugaban, mataimakin shugaban ƙaramar hukuma da sakatare a kowace ƙaramar hukuma 44 na jihar. Ɗan majalisar ya bayyana cewa majalisar ta kuma kafa kwamitin wucin gadi da zai yi aikin tantancewa wanda za a naɗa, wato wanda akan waɗanda za a naɗa a yau Laraba. Hussaini kuma ya bayyana cewa za a yi naɗin ne ƙarƙashin sashi na 58A cikin baka na dokar ƙananan hukumomi. Bayan ƙarewar wa'adin majalisar ƙananan hukumomi, inda za a gudanar da zaɓe bayan kammala tantance mutanen. A wani ci gaban, gwamnatin jihar Kano ta musanta wata jita-jita da take yawo a jihar cewa an samu ɓullar cutar ƙyanda a jihar. Ma'aikatar lafiya ta jihar ce ta musanta hakan ta cikin wata sanarwa da daraktan kula da lafiya da yaƙi da cututtuka Dr. Imam Wada Bello ya fitar. Sanarwar ta ƙara da cewa rahotannin da na nuni da cewa an samu ɓullar cutar ta ƙyanda ne a wasu sassan jihar, wanda kuma rahoton ya bayyana cewa hukumomi ne suka tabbatar da ɓullar cutar. Dr. Imam ya ce ma'aikatar lafiya na iya bakin ƙoƙarinta tare da shirin gaggawa a dukkan ƙananan hukumomi 44 na jihar akan dukkan wata cuta da take yaɗuwa a cikin al'umma ta hanyar ɗaukar matakan da suka dace domin daƙile ɓullarta ko yaɗuwarta a cikin jama'a. Dr. Imam ya musanta batun ne a yau Laraba, ya kuma buƙaci mutane da su yi watsi da rahoton ɓullar cutar da ake yaɗawa a jihar. A nan kuwa, wasu da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne sun ƙone gidaje aƙalla 25 waɗanda gwamnatin jihar Borno ta gina wa 'yan gudun hijira a ƙaramar hukumar Dikwa ta jihar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa zuwan 'yan ta'addan ke da wuya suka buɗe wuta a kan mutanen yankin. Daga bisani kuma suka cinna wa sabbin gidajen da aka gina wa 'yan gudun hijira wuta. Wani mazaunin garin Dikwa mai suna Sharif Lawan ya tabbatarwa da manema labarai faruwar lamarin, inda ya ce 'yan ta'addan sun kuma dasa bama-bamai da dama a gurin aikin gina wa 'yan gudun hijirar gidaje wanda gwamnatin jihar ke yi domin mayar da su ciki. Mazaunin garin ya ƙara cewa bayan gano maharan sun kuma dasa bama-baman a kan hanyar, jami'an tsaron soji suka yi nasarar tono su daga inda mayaƙan suka binne.
Sharif ya ce harin da mayaƙan na Boko Haram suka kai ya tilastawa mazauna yankunan tserewa daga mahallansu domin kaucewa hare-haren na ɓata garin. Masu kallo, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, Instagram da TikTok akan Matashiya TV. Ko kuma a shafinmu na Twitter @'yanmatashiya, ko ku karanta labaran mu a matashiya.com. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ko kuma wasu al'amura da suke faruwa a yankunan ku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran za su ɗora.
Masu kallo, Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim. Ku kasance da Matashiya TV a cikin sabon shiri na musamman, wato Ma'aurata a Ramadan. Shiri ne wanda ya ɗauko al'amuran rayuwar ma'aurata a watan azumi. Za mu dinga tattaunawa da Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato Malama ta Sallah, a cikin wannan wata mai albarka domin baiwa ma'aurata shawarwari ta yadda za su gudanar da rayuwar aurensu a watan Ramadan, tun daga farkonsa, tsakiyarsa da kuma ƙarshensa har zuwa lokacin sallah. Kada ku manta, sunan shirin Ma'aurata a Ramadan. Ma'aurata a Ramadan a shafukanmu na Facebook da YouTube mai suna Matashiya TV. Ramadan Mubarak.
To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya raba sabbin motoci guda 24 ga 'yan majalisar dokokin jihar. Gwamnan ya miƙa motocin ga 'yan majalisar ne a ranar Talata a gidan gwamnatin jihar. Gwamnan ya ce an baiwa 'yan majalisar motocin ne domin a sauƙaƙa musu ayyukan majalisar. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Ahmad Idris ya raba wa manema labarai, ya ce an bayar da motocin ne domin yabawa da kyakkyawar alaƙar aiki a tsakanin ɓangaren zartarwa da na majalisar. Sanarwar ta ce gwamnan ya kuma buƙaci 'yan majalisar da su yi aiki tuƙuru a yayin gudanar da ayyukansu. Hukumar hana fasaƙwauri ta ƙasa kwastam ta sake kama wasu manyan motoci ƙirar tirela ɗauke da kayan abinci da ake yunƙurin ficewa da su daga jihar Legas zuwa ƙetare. Kwamandan hukumar a jihar Temi Bomodi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata. Timi ya ƙara ya ce motar da aka kama na ɗauke ne da buhunhunan wake 400 wanda kuɗinsu ya kai naira miliyan 61. Hukumar ta ƙara cewa kayan da aka sake kamawa za a ci gaba da rabawa al'ummar ƙasar domin fita daga cikin halin yunwa da ake ciki a ƙasar. Hukumar ta bayyana cewa kayan abincin da take kamawa ana fita da su ne ba bisa ƙa'ida ba, duba da yadda ita 'yan ƙasar ke fama da ƙarancin abinci da kuma wadatarsa a ƙasar. Timi ya ce bayan kama kayan sun ajiye su a rumbun ajiyar abinci na gwamnatin ƙasar kafin fara rabawa 'yan ƙasar. Ko da a makonnin da suka gabata sai da hukumar ta kama wasu motoci cike da buhunhunan shinkafa da aka yi yunƙurin ƙetarawa da su ƙetare. Kuma bayan kama motocin, hukumar za ta fara sayarwa da 'yan ƙasar domin fitar da su daga cikin halin yunwa da suke ciki. A nan kuwa mayaƙan Boko Haram a jihar Borno sun sace 'yan gudun hijira 319 a lokacin da suka tafi yin itace a cikin daji. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an sace 'yan gudun hijirar ne a ƙauyen Ingala da ke ƙaramar hukumar Gamboru Ngala a jihar. Wata majiya daga sansanin na 'yan gudun hijira a jihar ta bayyana cewa 'yan ta'addan sun sace matan ne a ranar Lahadin da ta gabata a yayin ɗibar itace domin yin amfani da shi. Majiyar ta ƙara cewa bayan mayaƙan na Boko Haram sun yi wa dajin ƙawanya inda suka tsare wato suka tsere da matan suka bar tsofaffin cikinsu bayan tserewa da mata wato bayan wasu mata uku daga ciki sun tsere. Daga cikin matan da suka tsere a lokacin da 'yan ta'addan ke bacci.
Sun bayyana wa 'yan uwansu cewa mayaƙan na Boko Haram sun sace su ne kuma suka kai su wani daji da ke kusa da ƙauyen Bukar Mairam da ke kusa da ƙasar Chadi. Waɗanda suka tsere sun bayyana cewa sai da suka yi tafiyar kwanaki 2 kafin kawowarsu garin na Ingala. Wata majiya daga jami'an tsaro ta bayyana cewa ba tun yanzu ba an hana 'yan gudun hijirar shiga cikin dazuka domin kaucewa afkuwar hakan. Sace 'yan gudun hijirar na ɗaya daga cikin manyan sace-sacen da aka yi a jihar Borno tun bayan sace 'yan matan makarantar sakandaren Chibok 276 tun a shekarar 2014 da ta gabata. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim. Muhammad Tudun Fulani ya sada da ku, ni Khadija Ahmad Sani ke cewa mu kasance lafiya.